Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. A yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi kasuwanci irin na forex, wanda yake wannan kasuwanci ni dai a sani na tun wajen 2006 na fara jin labarin shi, a sani na kenan, an daɗe ana yi. Da lokacin ba zan manta ba, lokaci ne ake a DITV, akwai waƴansu da suka zo suka ce akwai wani sabon kasuwanci da ya zo ana ce mishi forex trading, za su fahimtar da mutane. To mun yi shiri da su a lokacin nan kai tsaye live program, mutane da dama suka yi ta bubbugo waya suna mamaki ta yaya za a yi haka, kaza kaza kaza. To yanzu dai za mu iya cewa ya zama ruwan dare, ya zama kowa ma mafi yawanci an san wannan program ɗin. To ganin haka ya sa na gayyato wani matashi wanda yake daidai gwargwado yana da ainihin sani akan wannan domin ya ƙara wayar mana da kai, domin ni da nake hira da ku ko da kuke kallo na kanmu ya ƙara wayewa mu san yaya wannan lamari na forex trading yake. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Za mu so mu ji sunanka.
Okay. Sunana Mustapha Idris.
To, Mustapha Idris. Ka ji shimfiɗan da na yi akan maganar forex trading.
Eh, na ji.
To muna so mu san shin menene ma wannan forex?
Shi harka na forex trading harka ne na saye da saidawa na tsakanin kuɗaɗen ƙasashen waje. Kamar yanzu a misali, kana da dala, sai ka je ka sai da ita a baka wani kuɗin wata ƙasa. Haka. To shi harka ne a tsakanin kuɗin wata ƙasa da wata ƙasa. A taƙaice dai ana nufin harka ne na canjin kuɗi daga wani zuwa wani guri. Yanzu a misali kamar kana da dala, sai ka canza ta ta koma euro. To duk wannan forex ne.
Ana samun riba ne?
Ana samun riba. Yanzu a misali in muka ɗauka kamar yadda mun san kowane gari akwai gurin da ake zuwa ake yin canjin kuɗi.
Kamar bureau de change.
Yawwa. To in ka je kana da naira a misali, kana so a maida maka da ita zuwa dala.
Dala.
To in ka ba da da wannan nairan, akwai abin da za a caje ka tsakanin wannan kasuwancin. To wannan riban da ake samu, to a nan ake maida kuɗi a
Ɗan canji haka ne, suna da riba.
To shi wannan kawai harkan forex ita kaman harka ce wadda ake online. Shi kuma canjin da ake wannan wanda ake yi a irin su Hamza da YY, to su ana yin su ne physical abin nan.
Eh, wancan kuma virtual.
Eh, wannan virtual to.
Eh, wancan ido da ido ne ake yi, zaka je ka ba da nairan ka a baka dala, ko kuma in kana da dala a canza maka shi zuwa naira. Kaga wannan ido da ido.
Ido da ido, yawwa to.
Shi kuma wannan Ta online ne, ta na'ura ne kawai.
Yawwa, ta online ne. Ta na'ura ne,
Yawwa, baka ganin wanda kake ma, shi ma bai ganin ka.
Yawwa, to
Sai dai kawai yare ne na lambobi kawai za ku
Yawwa, to shine gaskiya. To haka kasuwancin forex yake.
Kamar yadda ka ji na shimfiɗa, na ce maka ni a 2006 ne lokacin nan wani suka zo, kusan 'yan ƙabilan Igbo ne ma ne suka fara zuwa gidan talabijin da yake aiki. A lokacin wani suna cewa ai 419 ne, ai kaza, ba abin da ba a ce ba. Amma daga baya kuma abin mamaki sai na ga mutane da dama an raja'a.
Ai da Dama dama.
musamman ka shiga Kano. Ka shiga Kano malam, ka ga yadda suke kasuwancin wannan abin zai baka mamaki.
Ai sau da dama zaka ga ma yawanci mutanen da suke cikin wannan harka na kasuwancin forex, za ga ba Hausawa ba ne gaskiya. Za ga yawanci za ga duka yarurruka ne haka suke abun nan, saboda Hausawa suna ganin irin harka na a zamanin nan na yanar gizo-gizo komai kamar 419, inda aka ce abu online online, mutum zai ce ba zai ɗauki kuɗin shi a ya miƙa ma wanda
Ya miƙa ma wanda bai san shi ba, bai taɓa gani ya miƙa ma gaibu.
Yawwa, to gaskiya to abin Yawwa, to shine ai. To su Hausawa sun fi son komai za su yi kawai su ga abun nan, su ga abu ido da ido. To yanzu kuma duniya ta kai matakin da komai ya riga ya koma online ne. To harkar online nan ne ake samun kuɗi. Haka kuma akwai harkoki online da yawa da yawa wanda ake yi ake samun kuɗi, amma gaskiya ni dai ban ga wata harka wanda ta kai harkar forex a samun kuɗi ba.
Kana cikin ta?
Ina cikin ta sosai sosai.
Ka samu nasarori ne?
Na samu nasarori sosai sosai a wannan harka.
Allah.
Allah, saboda harkar nan akwai wanda za ka ga iya mataki, iya ƙarfin ka ne, iya ƙarfin jalin ka. To iya yawan abin da aka samu. Akwai wanda za ka suna samun dala 300,000, wanda kuɗin Najeriya yanzu ya kai miliyan 300 haka, wani sama duka.
Amma wannan sai ka sa manyan kuɗaɗe.
Ai ka sa manyan kuɗaɗe dama. Shi ma kawai yana amfani ne da iya ƙarfin jalin ka, to iya yawan abin da aka
To amma shi me bambancin shi da irin mutum ya sa kuɗi kuma ya nemi kuɗin shi ya rasa?
A shi ba a kan haka. Ai shi harkan forex shi business ne ma mai daɗi wanda kai da kanka za ka kintata daidai iya yawan asarar da kake so kai. Kai da kanka za ka ce kana da misali 100,000, za ka ce in dai asara kai asarar 10,000 a cikin 100,000 nan, to kawai shikenan ka haƙura da wannan Kasuwancin haka zaka saita komai, komai na kan tsari.
Sai ka ciro kuɗin.
Yawwa, eh, komai an riga an programming din shi. Kai zaka ba a wannan broker naka dama, ka bata izini, ka ce mata gashi nan ka sa dala 100, amma in dai kai asaran wannan dala 10 a cikin dala 100n nan, to kawai ta fitar da kai daga cikin kasuwancin nan, ka hakura. To haka.
To amma riban kaman yaya kaurin riban yake?
A kaurin riban ai komai a cikin dala ake lissafa shi. Kuma kai da kanka zaka ce, a misali yanzu in ka sa dala 10, kana so wannan dala 10, kai da kanka zaka ce kana son dala 10 ta koma dala 50. To in Allah ya taimake ka, tunda yana amfani da tashin kuɗi da saukan kuɗi, in Allah ya taimake ka zai ga dala 10 ka ta kai wani.
Da saukan shi, Yanzu misali ni yanzu da to kamar yanzu ni da ban san yadda zan yi harkar nan ba, kuma ban iya operating computer ko waya da sauransu ba, zan iya cire kuɗi na in ba wani in ce ya yi min?
Eh, za ka iya yi gaskiya, amma sai kun sama yarjejeniya. Ka san shi harka ne na yana da akwai risk a cikin shi. Sai kun shi a rubuce, za ka bada kaza, sannan kuma ka amince daidai iya wannan, iya daidai yawan kuɗin da in aka yi asaran su kawai, to a dawo ma da kuɗin ka. Eh, to haka ake yi, za ka iya samun wani.
Amma asaran da riban, wanne fi yawa?
A gaskiya an fi samun riba sosai. In ka ga yin asara a cikin wani harkan, to mutum ne kawai ya ji an ce ana samun kuɗi a harkan, kawai sai zo shige ta kawai ba ilimi. To ita kuma harka tana buƙatar dole sai mutum ya santa sosai, ka karatu sosai a kanta. Gaskiya harka ce wanda take ba da kuɗi a yanzu yanzu nan, in kuma kai wasa in baka da ilimi kuma ta kwashe kuɗi to Haka take.
Yanzu yanzu za ta kwashe.
A cikin minti ɗaya za ga mutum ya samu kuɗaɗen da sai shekara 100 ma bai samu ba.
bai samu ba. A cikin minti ɗaya kuma zai asara.
A cikin minti ɗaya zai iya asara, to ita haka take.
Wato ita dai harkar na forex kamar rayuwa ce.
Gaskiya kamar rayuwa ne.
Shi akwai risk.
Yawa, akwai risk a ciki gaskiya.
Yawwa, kana iya samun nasara a take, kuma kana iya samun faɗuwa a take.
Amma dai in dai ka santa sosai, kai karatu akan ta, to duk wani harkar, duk hanyar da za ka sama risk din, za za ka kauce mata.
Za ka kauce mishi tunda ka san ta.
Yawwa, eh.
To yanzu misali, ta ya za a yi mutanen mu su ƙara fa'idantuwa da wannan?
Eh, to hanyar da mutane za su bi su fa'idantu da wannan harka shine akwai makarantar da muka buɗe.
Okay, that's very good.
Yau, Maris Forex Academy. Wannan makaranta an gina ta ne dama domin ta koyar da mutane a wannan harka na forex. Sabida yawancin mutane za ga suna son su koyi wannan harkan, amma masu koya musu za ga yawanci ba Hausawa ba ne yan uwansu. To gurin yanayin yadda za a musu bayani da wasu abubuwa, yauwa, ba da yaren su ba ne, to shi yasa.
Eh, ba za su tunda ba da yaren da suka saba
To mu kuma sai muka tsaya muka tunani, muka ga gaskiya ya dace, tunda mu mun san harkar nan daidai gwargwado, da mu zo mu buɗe makaranta wanda za ta ringa ilmantar da mutane akan wannan harkan cikin harshen Hausa. Koyarwar da mu muke a makarantar duka cikin harshen da Hausa muke yi.
Da Hausa Ko makarantar ma tana nan ma tana wanzuwa ke?
Eh, tana wanzuwa haka, yanzu ana nan Online ne, insha Allah, eh.
A online? To yanzu misali, kaman ana son kuna gabatar da registration da waye-waye da sauransu, ya tsarin registration? Tunda wani yana kallon mai zai ce ka ina sha'awa ni ma in shiga na makaranta.
Eh, tsarin da registration ɗin makarantar a da farko mun tsara ne akan duk mutum ɗaya idan yana so ya shiga cikin wannan makaranta, tunda harka ne a wanda ta na samun kuɗi. Da mun so mu bar shi ne a 50,000 duk in dai mutum yana so ya rijista. To daga baya kuma sai dan uwa ya gaya min, ya ce halin da ƙasa take ciki, ana cikin wahala, dubu hamsin gaskiya ba kusa ba.
dubu hamsin ba kusa ba.
To shi ne muka ga ya kamata mu cire wani abu a ciki, shi ne muka mai da shi 10,000.
Eh, to gaskiya 10,000 is moderate, ya yi.
Gaskiya.
Tunda ilimi ne na harka na samu da za ku koya wa mutane.
Yawwa, na samu. Gaskiya.
Masha Allah. To akwai wata number waya ne da za ka iya badawa ga masu kallon da suke da sha'awa sai su yi contacting ɗinka?
Eh, akwai lambar waya. Lambar waya ita ce 080 38 76 48 69.
Da Hausa fa?
Eh, 080 38 76 48 69.
Wato turanci ya riga ya saba da baki. Na ga sai kai ƙoƙari ka fassara da Hausa sannan ka faɗa. Ina kallon ka. Eh, ina kallo. Sai ya fassara a zuciyar shi da Hausa sannan kai. Allahu akbar. Turanci ya ya abin nan.
Wallahi.
To amma gaskiya duk da haka kun yi ƙoƙarin ƙirƙiro wani abu mai kyau domin ku faɗakar da mutanen mu, da yake insha Allah ni ma zan biya kuɗin rijistar nan in Allah ya so, da ina sha'awan wannan forex ɗin. Kamar misali in zaka ba da, kamar yanzu na nemi shawaranka, idan ina so in shiga wannan harka na forex, da nawa ya kamata in fara a shawarce?
Gaskiya a wannan harka idan kana so ka fara ta a shawarce shine ka fara da ɗan ƙaramin kuɗi.
Kamar dala nawa?
Kamar a ce dala 10 ko dala 20.
Saboda haka za ka gane yanayin ƙarfin karatunka, kana ganewa ko baka ganewa. Saboda ita harka ce wanda kaɗan da kaɗan mutum yake ƙara gaba akan abin da yake koya.
Yanzu misali ina da dala 20 a wayata, misali a Binance. In muka gama shirin nan, zaka iya yi min ka shigar da shi?
Eh mana, za a iya ƙwarai. Za a iya shiga, sai a nuna ma komai da komai yadda abin yake.
Ni in dinga gani.
Yau ka dinga gani yana abin nan.
Amma duk da haka ba zai hana ni shiga makarantar ba.
A wannan Ai da ma gaskiya.
Yawwa. To shi kenan. Yanzu wani shawara zaka ba al'ummar mu a irin wayannan abubuwa? Duk da yes, akwai 'yan damfara, amma kuma ba kowa bane, domin mafi yawanci gurin 'yan damfaran zai sa wasu su ƙi, su kyamaci shiga. Kuma ƙila ba mamaki wata dama ce kuma in ka nemi ilimin abu ka shiga, dama ce kuma Allah ya taimake ka samu wani abu a kai. Wani shawara zaka ba?
Gaskiya shawaran da zan ba mutane shi irin wa'innan harkoki na online a da su dinga zuwa suna gwadawa, saboda ita rayuwar nan gabaki ɗayanta ma komai riski ne.
Gomi riski.
Yawwa, to za ga yawancin masu kuɗi, za ga da riskin sun sa abu akwai riski, amma haka za su gwada su gani, in suka yi nasara to ya zama musu nasara, in kuma suka faɗi ya zama musu lesson, Ya zama musu Yawwa, to haka ake ita rayuwa, ba ka ce kullum nasara kake nema ba, a dole komai ka dinga ƙoƙari kana a gwadawa ka.
darasi. su san yadda za su
A kuma harka na online ɗin nan harka ce mai sauƙi, saboda yanzu a misali yanzu idan ka ce za ka yi harka irin ta zahiri, za ka akwai kama shago da wasu abubuwa da su Kaga wayanka ita ce komai da komai.
Wannan ko babu. Ƙwarai kuwa, ita ce office
Kaga wannan kuɗin da zaka biya na shaguna da waye ta yi ma maintain ɗin shi.
Yanzu maganan ka duba nan studio ɗin. Da kafin ka samu wannan sai ka je an haɗa maka wani babban gini. Wanda ya san studio, misali NTA in ka je ko abin nan. To amma yanzu kaga ɗan yanda gurin yake, amma kuma gashi buƙata ta biya.
Shi ne ai.
Ka gani, yanzu wani yana can yana kallo sai ya ɗauka wani makeken gini ne. Amma in ya zo sai ka ah, to ai babu ma abin da zaka gani a can duk gashi a nan.
Duk gashi nan, to Gaskiya haka ne.
Ka gani? Da sauransu, wanda ko waya ce ma zaka iya yin program ɗinka a waya kuma ka yaɗa, wanda yake duk ƙarshen duniya ma zai gani.
Ka yaɗa,
So wato komai ya zo a sauƙaƙe.
Tabbas haka. Komai ya zo a sauƙaƙe.
Gaskiya, sai dai mutum yana so ya wahalar da kanshi ne dai kawai.
Gaskiya. Kuma da mutum ya dinga zuwa yana zira kuɗaɗe a cikin platform haka suna guduwa, to gwanda a ce mutum ya koyi na zahiri, tunda duk platform ɗin ma za ka sun fito, za ka ji suna cewa suna trading ɗin forex ne. In aka trading aka samu riba, sai a raba riba.
Wato kaga da kuɗinka ne ma ake juya.
To, To shi Yau, to Gaskiya shine kam.
To kai ka juya kuɗinka da kanka mana kawai. Shine wannan kawai. Wannan gaskiya ne.
Wallahi.
Masu kallon mu, Allah ya datar da mu, kuma na ji daɗin wannan bayani na wannan matashi, kuma muna fata duk wanda ya kalli wannan ya kalli abin da kyau, kuma a ƙara bincike, a ƙara ainihin nazari, domin gaskiya ni tuntuni nake ji labarin wannan forex ɗin amma ban taɓa yin shi ba. Amma in Allah ya so da wannan karan za mu gwada mu gani, mu ma za mu faɗa cikin rate ɗin in Allah ya so ya da kuma Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
A madadin shi Hashim Rayyan da Oil Money ne ko wane ne, na ga kaman bakin na da suka rubuta su biyu ne, da Hashim ne da wane ne?
Da Ibrahim, Ibrahim.
Ok, da Ibrahim ne. To muna muku godiya da kuka kawo mana wannan bako namu. Ita Maryam Umar, ni Salisu Umar nake cewa a kasance tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.